Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan ƙara haske dangane da waɗannan maganganu na Amurka da ta ƙara maimaitawa akan cewa lallai tana nan akan bakanta, kuma ta ɗauki mataki akan lokaci na motsawa na shigowa Najeriya da kuma ɗaukar mataki akan ƙasar. Wannan ya biyo bayan irin shirye-shirye da kuma irin abubuwan da suke gani yanzu, musamman a harkar zaɓen nan. New York tana neman ƙwace musu, dole ne su motsa, ba su da abin da ya rage musu illa su motsa yanzu su taho Afirka domin ɗaukar komai daga Afirka. Kuma more especially Najeriya, dama nan ce uwar Afirka. Idan an fasa ta, to za a samu fasa kowace ƙasa ma da za ba iya fasawa ba, to za a iya fasawa yanzu. Saboda haka attention ɗinmu ya kamata ya dawo cikin jikinmu. Matakai da za mu ɗauka, mu ƙara mai da hankali a kansu, musamman matakai na addu'a. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu fara mu shaida wa Allah halin da muke ciki. A gefe na biyu kuma, mu fara motsawa da irin matakan da muke ganin za mu iya ɗauka, shine samar da haɗin kai na al'ummar musulmi. Abin da yasa nake cewa mu samar da haɗin kai, idan ba mu samar da haɗin kai ba, da wannan rarrabuwar kawunan tamu ita za a yi amfani a ɗauki wasu a ba su makamai, su zama an ƙara samun damar fasa wannan al'umma. Saboda haka wannan movement na da ya taho na maganar Muhammadu ɗin nan, magana ce ta kowane musulmi ya shigo ya yi aiki domin samar da haɗin kai da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu fuskanci wannan matsala da take gaban mu, cewa azzaluman duniya, munafikan duniya, wato fasikan duniya sun sako wannan yanki namu na Afirka gaba, kuma so suke yi su fasa wannan yanki. Har wanda suke son za su yi amfani da su, duk zance ne, biyan buƙata ne, da sun gama biya kuma za su yi abin da za su yi. Dukkan mu da mu da su, dukkan mu we are on target. Suna ƙoƙarin su kawo abubuwa su kafa sansanonin su irin su gurare irin su Port Harcourt da wasu gurare inda za su securing harkokin mai, su fara ɗibar abin da za su ɗiba, kuma su zo su fara kwasar zinariya da sauran al'amura da sauran dai abubuwan da suka shirya, wanda ba lallai in faɗe shi a nan wurin ba. To amma dai mu dawo cikin hayyacin mu ƙwarai da gaske, mu haɗa kai, mu haɗa kai na farko, mu yi addu'a, mu haɗa kai, mu samar da haɗin kai tsakaninmu. To muka samar da haɗin kan nan, alƙawari ne Allah subhanahu wataala yayi, in dai al'umma suka haɗu, to zai da musu da kwarjinin su, za su yi kwarjini, kuma za su samar da matsaya a kansu, za kuma su fitar da tsarin da zai kasance wato ya ba su damar yaƙar wa'annan al'umma waɗanda suke nufin shigowa su fasa mana wannan jama'a. Iya da kyau kar mu ɗauki wannan abin da wasa, mu yi da gaske, domin su ba da wasa suke ba, da gaske suke, za su yi ne bakin rai bakin fama, ko su mutu ko kuma su yi shi. Yanzu ba su da alternative, irin ka ce idan sun bar Afirka ina za su tafi, to ba su da alternative. Duka duniya ba su da alternative. Gabas ta Tsakiya babu daɗi, Asiya babu daɗi, Latin America babu daɗi, ina ne ya rage mana? Afirka. Afirka kuma nan ne in dai har faratansu ba su iya wato fita daga ciki ba, to sai in lokacin da suka ji babu rai ko kuma suka ji masifa ta yawa, to wannan ne last chance ɗinsu. In sun kama, in sun haƙoran su ya fusge daga nan babu, to sai dai in an cizge har da haƙorin. Amma wani duka, wani zafi, wallahi bai sa su saki wannan haƙorin ba, sai dai in an cizge da haƙorin a fita gaba ɗaya, saboda nan ne last chance ɗinsu. Idan babu nan, to babu su, za su dawo su irin rayuwar da muke yi ne wallahi, ta kaskanci da talauci. Ku dai kalli ƙasar Ukraine, babu mai ko ina, an koma ana amfani da generator irin dai kamar Najeriya ta jiya. Saboda haka dawowa irin mu kankanin lokaci ne, wallahi kankanin lokaci za su dawo Afirka, za su dawo tsarin Afirka, yayin da kuma Afirka ta balle da ci gaba da sauran al'amura. Saboda haka lokaci ne muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sauƙin zubar jini, ya kawo mana sauƙin abubuwa da yawa, mu samu a yi wannan al'amari cikin sauƙi, cikin ladafin Allah. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wannan shiri da suke yi, ko da gwamnati, ko a wajen gwamnati, ko a cikin gwamnati, ko a cikin al'umma, duk shirye-shiryen da suke yi da kulle-kullen da suke, Allah ya watsa shi. Ubangiji ya tona asirin su, ya tona asirin yaran su da suke cikin mu, ya watsa su, ya karya su, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma fitar mana da su cikin sauƙi. Allah ka kawo mana yanayi, ba abin da Allah baka iya ba, ba abin da kuma ƙarfin ka. Allah ka kawo mana yanayi da zai bayu zuwa ga samun sauƙin wannan al'amari, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma lallai wannan ne shine last chance ɗin su, shine last chance ɗin su, shine damar su ta ƙarshe su faɗo Afirka, kuma ta Najeriya suke son su fara.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sojojin Amurka yanzu sun yi submitting, ma'ana sun miƙa plan ɗinsu ko kuma tsare-tsare na hanyoyin da za a bi da kuma guraren da za a kai hare-hare a Najeriya, saboda umarni da shi shugaban ƙasa na Amurka Donald Trump ya ba su akan cewa lallai su tabbatar sun yi shiri na yadda za a ga an kai hari domin kisan kiyashi da ake yi wa wato Kiristoci a Najeriya ɗin. Saboda haka jaridar New York Times ta rawaito cewa wato kwamandan da yake kula da sojoji Amurka da ke Afirka ya tura wato tsare-tsare na yadda za a kai wa Najeriya hare-hare zuwa wato ma'aikatar yaƙi ta Amurka ko kuma sashen kula da yaƙi na Amurka a wannan satin, don saboda roƙo ko kuma umarni da shi sakataren wannan hukuma na wato ma'aikatar yaƙi ta Amurka yayi cewa lallai a fito da irin waɗannan tsare-tsare na wuraren da ya kamata a kai hare-hare a cikin Najeriya ɗin. Wato Pete Hegseth ya ba da wannan umarni, wanda already mun kawo muku rahoton, na ma karanta rahoton lokacin da ya ba da wannan umarni cewa lallai suna shirye-shirye na kaiwa Najeriya hari. To yanzu dai an tura gurare da kuma tsare-tsaren yadda za a kai harin, inda za a kai hari an miƙa musu. Ma'aikatar yaƙi za ta tantance, sannan ta nemi approval daga shugaban ƙasa. In ya sa hannu, shikenan, kuma sai a zo a ƙaddamar da harin da ake son a fara hari, a fara dukan gurin da ya kamata a daka yadda kamar yadda suka tsara. Wannan al'amari, kamar yadda kuke kallon sa, ba abin wasa bane. Gaskiyar magana, abu ne wa'anda da in suna yi da sassarfa, to yanzu gaskiya da gudu suka taho. Kuma masu ƙoƙarin mai da shi comedy ko wani abu, shi ma na tabbatar za su tabbatar da abin ba comedy bane. Lokacin da fitinar ta ƙara ƙarfi, abin ya fara tahowa, za su gane ina aka dosa kuma me ake so a yi. Amma dai ina tabbatar muku da cewa lallai ɗaukar matakai na haɗin kai, na addu'a, na motsawa, na tirjiya, wannan shine kaɗai abin da zai zama magani ga waɗannan baƙaƙen azzalumai waɗanda suke shirin kaiwa wannan ƙasa ko kuma wannan yanki namu na Afirka hari don ya kasance sun mamaye shi gaba ɗaya. Kuma zan iya cewa ba abin da zai hana hakan ta faru, saboda munafuncin Najeriya internally akwai munafunce munafunce, kamar akwai waɗanda suke da burin a zo a yi hakan dama, ko kuma akwai waɗanda suke da shirin hakan na wani ɓangare, saboda an riga an raba mu da ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangarori na rikici na ƙabilanci, akwai na addini da sauransu, wanda kowanne aka ɗaga shi ya isa a fasa wannan ƙasar da shi in aka ce za a yi amfani da shi. Yasa muke gaya muku cewa mafitar a haɗa kai, mu haɗa kai. Wannan kafirce kafirce da wani mushrikace mushrikace a daina. Wanda za su ci gaba da yi za su kasance da su ne Amurkan za ta yi amfani ta equipping ɗinsu, ta ba su makamai da duk wani abu. Wayanda kuma Allah ya yarda za su dawo su haɗu da 'yan uwansu, za su dawo su haɗu da shi a wannan guguwar. Wayanda ba za su haɗu ba kuma za su zauna su tafi tare da su, za su yi aiki tare da su, da su za a yi amfani gurin yaƙa wannan al'umma. Haka ma ɓangaren ƙabilanci, a ƙabilu su ma za a yi amfani da wasu, kamar yadda muke kallo ana ta shirye-shirye. Shi ma dai duk shirye-shirye ne, ƙabilanci da ɓangaren addini duka magana ce ta a fasa wannan al'umma ta arewacin Najeriya, daga nan kuma a fasa su kansu kuɗin, daga nan kuma a shiga maƙota a ƙasashen su Nijar, su Chad, su Kamaru, su waye, duka waɗannan mahannun mafafarin ita ce Najeriya. Da an fasa ta tafasu, to kowace ƙasa ma ta zo hannu, kowace ƙasa ma ta riga ta zo hannu. Saboda haka waɗanda za su ɗauki matakai, kamar ka ce domin kare afkuwar hakan, kamar irin su Rasha misali, kamar irin su China, kamar irin su Iran, su zo su kawo agajinsu, to kamar ba su da hurumin kawowa lokaci guda har sai al'amarin ya faru. Amma da dai shugabanci irin na Najeriya din da gaske ne suna kishin ƙasar, ai da kaga za su gayyace su su zo, da tuni sun zo sun fara haɗa kayayyakin tsaro da kuma na'urorin tsaron su a ƙasar. To da yanzu shikenan za ka ga wato barazanar ta kwaranye, sai kuma a zauna a fara surutai, sai abin ya zama na baka, kamar da yadda muke kallo ana ta yi a Venezuela, an kasa yaƙin, har yanzu kawai kaiwa da komowa ake. Saboda haka ina son a fahimta, hari inda suka yi niyyar kawo shi, ba abin da zai hana shi shigowa, kuma ba abin da zai hana shi su doki inda zai kamata su doka. Inda suke son su doka din za su doka, saboda yan kariyar gwamnati bata ba su izinin shigowa ba, bata kuma shirya musu ma don su zo din su ba su kariyar ba. Wataƙila sai lokacin da abu ya ƙure ya lalace, zai kasance kowa ya ja ɓangaren sa, wanda dama kamar akwai yiwuwar wannan plan ɗin ƙasa na wa'incan al'umma su ja ɓangaren su, Yarabawa su tafi ɓangaren su, Inyamurai su tafi ɓangaren su. Mu kuma dama an riga an yi cinikin mu, an sayar da ƙasashen mu, an sayar da radajukan mu, an karɓi kuɗaɗe, an yi duk abubuwan da aka yi, an sayar da dukiyar mu. Kuma wannan shine abin da zai kasance su zo su ɗauka, su fasa, su tarwatsa, wanda shugabannin suna kallo na arewa, kuma da yawan su ma da su aka riƙa amfani, aka riƙa shigowa da Turawan da Larabawa, ana duba filayen, ana duba ina za a yi a wai da sunan raya wato yankin Afirka ko arewa. Wannan duk lissafi ne wa'anda dukkaninsu sun sani siyar da wannan yankin suka yi, kuma ƙoƙari suke na a ƙara janyo wa'annan Turawan a matsayin su na garanto wanda za su shigo da su wannan yanki. Kamar yadda muke ta ganin ana samun sarakuna, ana samun gwamnoni, ana samun masu kuɗi a cikin jami'an tsaro, duk ana samun su a cikin wannan ta'addanci. To duka dai a hankali a hankali abubuwa suna ƙara fitowa, mugunta tana ƙara fitowa, kuma in abin yayi yawa to za a yi crashing da talakawan da su da kowa za a yi crashing. Muna fata Allah ya sa wannan lokaci ya zama shine ƙarshen wannan zalunci na wayannan azzaluman 'yan arewa shugabanni da kuma su manyan azzaluman da suka shigo domin mamayar wannan yanki baki ɗaya. Amma lallai ana buƙatar addu'o'i masu ƙarfi ƙwarai da gaske a wannan lokaci, kuma ana buƙatar haɗin kai, kuma ana buƙatar sadaukarwa, kuma ana buƙatar turjiya a wannan lokacin. Abin ba ƙarami ba ne gaskiya. 'Yan arewa ku farka, maganar ba ƙarama bace ba. Ba wani wanda zai iya baku tsaro a irin yadda kuke kallo. Zance ne kawai saboda akwai munafunci a cikin al'amarin. Ku gane kalmata, akwai munafunci. Ku gane kalmata, akwai munafunci.